Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin nasarori a sassa daban-daban da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu gurin kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya, waɗanda dai daga cikin su har da wasu tarin 'yan bindiga da kuma ƙwato wasu tarin makamai. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin wasu 'yan tawayen daga cikin ƙungiyar ta APL, ƙungiyar su Mahmud Salah wanda Idris Madaki suke ciki, wasu kusan mutum shida ne daga cikinsu sun tuba, kuma kazalika sun zubar da makamansu yayin da suka bayyana kan cewa suna bayan gwamnatin Abdurrahman Tchiani. Haka kuma zalika dai za dai ku ji irin martanin da wato Rhissa Boula ya yi a daidai lokacin da gwamnatin Nijar ɗin ta soke wasu mutum tara muƙarraban Muhammadu Bazoum ɗin takardu a matsayin na 'yan ƙasa, inda za ku ji inda Isa Bula ya bayyana kan cewa shi fa cikakken ɗan ƙasar Nijar ne, kuma don haka babu wani mahaluki da ya isa ya hana shi zama ɗan ƙasar ta Nijar, kuma babu mahalukin da ya isa ya hana shi shiga cikin ƙasar ta Nijar. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai sauya ma wasu tituna suna, musamman ma dai waɗanda suke ɗauke da sunan ƙasashen ta Faransa. Amma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai sun samu gagarumin nasarori ne dai a sassa daban-daban, musamman ma dai a yankin Tilaberi, inda da yankin da ya jima yana fama da masu kai farmake-farmake da kuma masu ikirarin jihadi, inda dai sojojin a wannan yankin dai sun samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya waɗanda dai ba a bayyana iya adadin su ba a hukumance. Sai dai kuma masu kiyashi dai sun bayyana hakan cewa an kashe 'yan ta'addan ne masu tarin yawa tare da kuma kwato wasu muggan makamai. Amma dai masu sauraro, kafin dai mu dora, bari dai mu sako mu kaɗan daga cikin irin kalaman da Risa ya yi a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai ayyana su a matsayin su waɗanda ba 'yan ƙasa na gari ba, ko kuma ce waɗanda ba 'yan ƙasa ba.
Cikin makon da ya gabata ne shugaban gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya rattaba hannu kan kudurin doka da ke ƙwace wasu mutane tara, dukkaninsu makusantan hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad, 'yanci su na zama ɗan ƙasa. Ɗaya daga cikin su shine Rhissa Ag Boula, tsohon madugun 'yan tawayen da yanzu haka yake gudun hijira a Faransa, kuma ya bayyana cewa shi cikakken ɗan Nijar ne kuma ba wanda zai ƙwace masa wannan 'yancin. Ga dai saƙon da ya wallafa a shafin sa na sada zumunta.
Nous sommes Nigériens, nous resterons Nigériens.
Mu 'yan Nijar ne, kuma za mu ci gaba da kasancewa 'yan Nijar. Ba wanda ya isa ya ƙwace mana wannan matsayi. A gwagwarmayar da muka yi domin tabbatar da dimokuraɗiyya a Nijar, ban taɓa juyawa ƙasata baya ko kuma in ce ba na buƙatar ci gaba da kasancewa ɗan ƙasar ba. Tabbas na ɗauka makami a shekarar 1991 har tsawon shekaru 6. Na yi yaƙi da gwamnatin da ke kan karaga a lokacin, amma ban taɓa nisanta kaina da Nijar ba. Ni ɗan Nijar ne, kuma zan ci gaba da kasancewa ɗan Nijar ta kowane hali.
Quelle que soit la situation.
Wannan dai kenan su ne dai kaɗan daga cikin irin kalaman da wato Rhissa Boula ya yi a daidai lokacin da Janar Abdurrahman Tchiani ya soke wa hadiman Bazoum takardun shaidar zama 'yan ƙasa. Ana zargin su da yaɗa bayanan tada zaune tsaye da ƙulla makarkashiya da cin amanar ƙasa da ma ba da gudummawa a yunƙurin katse hanzarin rundunar tsaron ƙasa da nufin haddasa cikas wa iyakokin tsaron ƙasar. A wani abin da ake kira da matakin wucin gadi, hukumomin mulkin sojin Nijar sun ba da sanarwar sokewa wasu muƙarraban haɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum takardun shaidar zama 'yan ƙasa a bisa zargin su da aikata jerin wasu laifuka masu nasaba da yi wa tsaron ƙasa barazana da cin amanar ƙasa da dai sauransu. Haka kuma ana zargin su da yaɗa bayanan tada zaune tsaye da ƙulla maƙarƙashiya da cin amanar ƙasa da ma ba da gudummawa a yunƙurin katse hanzarin rundunar tsaron ƙasa da nufin haddasa cikas wa ayyukan tsaro. Mutanen da sanarwar sakatariyar gwamnatin Nijar ta ayyana a matsayin waɗanda shugaban gwamnatin mulkin soja Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙwace wa takardun zama 'yan ƙasa a ƙarƙashin dokar yaƙi da ta'addanci ta ranar 27 ga watan Agustan shekara ta 2024 sun haɗa da tsohon minista wato Rhissa Boula da Fagui Hamidini da Abdu da Amadu Ngadi Hamid da Abdulkadir Mohammed, sai Abu Mamadu Tarka da Dauda Jebu da Kubba Koye da Karingama Wali Ibrahim da Haruna Gazobi Suleimani da Musa Mumini, waɗanda dukansu kusoshin fadar shugaban ƙasa ne a zamanin shugaba Muhammadu Bazoum, matakin da tuni ya fara ɗaukan hankulan 'yan ƙasa. Kawo yanzu babu wani martani daga ɓangaren mutane da abin ya shafa, dukkaninsu na hijira ƙasashen waje inda suke caccakar manufofin CNSP ta kafafen sada zumunta. Hasali ɗaya daga cikinsu.
Wato Rhissa Boula ya sanar da kafa ƙungiyar 'yan tawaye don gwagwarmaya da makamai da nufin mayar da Nijar kan tafarkin dimokuraɗiyya. A washe garin ƙirƙiro da wannan doka, ƙungiyar Transparency International da Human Rights Watch sun buƙaci hukumomin Nijar su janye ƙudurin da suka ayyana a matsayin wanda ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Shin ma sauraro, shin kuna goyon bayan da gwamnatin Nijar ɗin ta sauke ma wa'innan mutane takardu, ko kuma a'a kuna ganin hakan bai dace ba? Duk da ya dai mu so da kuma dai mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto akan abin da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta yi. Haka kuma zalika dai gwamnatin Nijar ta sauya wa tituna suna mai ɗauke da sunayen Faransa. Gwamnatin mulkin soji a jamhuriyar Nijar ta sauya wa sunayen tituna da duk wasu abubuwa da ke ɗauke da sunayen Faransa a ƙoƙarin da ƙasar ke yi na yanke duk wata hulɗa tsakaninta da tsohuwar gijiyarta. Mai magana da yawun gwamnatin sojin Koloniya Manjo Abdurrahman Ahmadu ne ya sanar da hakan tare da ƙare matakin da cewa ya zama wajibi domin maye gurbin sunayen da gwarazan jamhuriya ta Nijar. Manjo Abdurrahman Ahmadu ya ce yawancin sunayen da aka sanya wa manyan titunan birnin Yamai babu abin da suke tunawa 'yan ƙasar face baƙar wuyar da suka sha da ukuba a lokacin mulkin mallaka da Faransa ta yi wa ƙasar. An sauya titin nan da ke ɗauke da sunan General Charles de Gaulle na Faransa tare da maye gurbinsa da sunan fitaccen ɗan siyasar nan na Nijar wato Djibo Bakary. Ɗauke da wanda aka Djibo Bakary wanda ya taka muhimmiyar rawa a lokacin kokawar karɓar 'yancin kai, sai kuma Place de la Francophonie da ya koma Place de l'Alliance des États du Sahel wato AES domin tunawa da haɗin kan ƙasashen yankin Sahel da jamhuriyar Nijar da ƙulla da maƙwabtaka wato Mali da Burkina Faso domin ƙarfafa tsaro da siyasar ƙasashen. Sai kuma ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel ta La Francophonie ta dakatar da su daga cikinta tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasashen suka yi wa gwamnatocin fararen hula. A wani mataki na yaukaka dangantaka tsakanin Nijar da makwabtanta, gwamnatin ta maye gurbin mutum-mutumin kwamandan Faransa Parfait Louis Montet da na fitaccen ɗan gwagwarmayar nan na Afirka kuma shugaban Burkina Faso da aka kashe Thomas Sankara. Kawo yanzu dai ba a san martanin da Faransa za ta mayar kan hakan ba, sai dai abin ba zai zo da mamaki ba ganin cewa ba wannan ne karon farko da sojojin yankin Sahel ke ɗaukar mataki irin wannan akan tsohuwar gijiyar tasu ba. Tun bayan hamɓarar da mulkin shugaban Muhammadu Bazoum a shekarar da ta gabata, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yanke duk wata hulɗa da Faransa da sauran ƙasashen yammacin duniya, sun koma haɗa kai da ƙasashen Mali da Burkina Faso wajen kafa tasu ƙungiyar da gayyato Rasha domin taimaka mata a fannin soji don yaƙi da masu tada ƙayar baya da masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. Duk da taimakon da Rashan ke baiwa yankin, har yanzu ƙasashen uku na fama da matsalar masu iƙirarin jihadi da dai har yanzu dai 'yan tada ƙayan bayan ke ƙara ƙaimi gurin ci gaba da kai munanan farmake-farmake, duk da dai sojoji da kuma gwamnatin Nijar ɗin suna iya bakin ƙoƙarinsu domin daƙile irin munanan hare-hare da kuma 'yan tada ƙayan baya suke yawan kaiwa, musamman ma dai a yankin na Sahel.